Wannan magana da yake faɗi, don girman Allah, ina ladabi, ina mutunci a cikinta? Yanzu don Allah, ko ni nan da ba kowa ba, Ibrahim Aliyu, sai aka yi rashin sa'a iyayena suka zan ba musulmi ba, sai ka zo kana ce min iyayenka, babanka kafiri ne, mamanka kafira ce, zan ƙara ganin mutuncinka? Nan fa ana magana ne kan Annabi Muhammad. Duk musuluncin da kake takama da aƙida, wajen wa ka samo shi? Wurin Annabi. Yau misali, ai iyaka hadisin can te da ake ta ja'in ja a kai, hadisi ne da a ƙasar nan kunji akwai malaman sunna sun yadda da shi, akwai malaman sunna da ba su yadda ba, suna kawo wasu tawili ko kuma wata fahimta. Ba shi nake so in yi magana ba, ko na yadda da hadisin ko ban yadda ba, ka aje wannan a gefe. Shin a cikin rayuwa babu ladabi? Babu ladabi, babu ganin daraja, bare kuma ana magana ta Annabi Muhammad. Ka zo kana faɗa a duniya, Kirista na jinka, musulmi na jinka, kowa yana jinka, annabinmu gaba ɗaya, ba ladabi, ba ganin girma ga manzon Allah, babu tarbiyya. Abinda wannan matashi da Husaini yake faɗa, babu tarbiyya ciki, babu ladabi ciki. Kuma wallahi wannan abin da yake tamfiri ne, kore mutane ne daga addini. Yaushe ne Kirista zai shigo addininka? Ya ga ka zo kana cewa shugaban addinin naka iyayensa kafirai ne. Wannan ba daidai ba ne. Wannan abu ne da Ahlus sunna sai sun kiyaye. Idan ba dole ba, ni a fahimta ta wannan hadisin bai dace a ta karanta shi ba. Hadisi na cikin Muslim, ai don an sani, ko bakon magana ne, bai dace a riƙa ɗauko wannan hadisin ana zuwa ana karanta shi ba. Kamata ya kowa ya ja bakinsa yi mai ya shiru. Idan kana da wata magana, ka je gefe can ka yi ta tsakaninka da almajiran karatu, amma bai yiwuwa ka fito duniya kana faɗin wannan ɗanyar magana ga manzon mu Annabi Muhammad. Wannan wallahi babu ladabi ciki, babu hankali ciki, kuma babu taimakon da'awa ciki. Wannan magana Allah ya sani ta bakanta mani. Kaga shine tarbiyya da muke magana, shine tarbiyya da muke magana. Yanzu akwai wani sahabi da zai zo wajen Annabi ya ce iyayensa kafirai ne, ya faɗa wa Annabi haka? Za a samu? Ya kamata mutane mu kiyaye. Ahlus sunna, wallahi mu shiga hankalinmu, mu shiga hankalinmu. Ya kamata mu san darajar manzon Allah, ya kamata mu kimanta manzon Allah, ya kamata mu daraja manzon Allah. Idan aka ce za ka yi magana kan Annabi, ya kamata ko kana gaban Annabi ko ba gaban Annabi kake ba, ka sassauta murya, kai ladabi ga manzon Allah. Wanda Allah da kansa ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli. Idan kuna magana kar ku ɗaga sautin ku sama da sautin Annabi, sannan kar ku riƙa ɗagawa Annabi murya. Wai dan a koya wa ɗalibai, a koya wa sahabbai ne tarbiyya da ladabi. Amma ka zo social media kana so ka nuna duniya wai kana da aƙida. Waye zai yarda da aƙidarka? Waye zai fahimce ka? Da haka magabata suka yi, wallahi da ba a fahimci aƙida ba. Inda haka magabata suka yi, a ce wanda ya zo da'awa ya zo yana ce mutane iyayen Annabi kaza kaza, wallahi ba za a fahimci da'awar ba. Wannan kuskure ne, iya fahimtar mu kenan. Kuma ba ladabi ciki, ba ladabi. Duk mutumin da bai wa Annabi ladabi ba, baya albarka. Abin da yake yi kuma baya albarka. Annabi Ibrahim, ai mahaifinsa bai mutu a musulunci ba. In dai ba karatu ya biyo ba, ina amfani in zo na ce muku Annabi Ibrahim babansa kaza kaza? Akwai amfani? Ba amfani. Wallahi Ahlus sunna muna da sakin harshe, wannan tabbas, akan abin da ya shafi manzon Allah. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Ya kamata mu kiyaye harshen mu. Abin ba daɗi, ba daɗin fade. Duk aƙidar ka sai ka haɗa da tarbiyya. Kuma in kana ganin ba haka ba ne, ka je ka yi aƙidar zalla ba tarbiyya, kaga in za ka yi mutunci. Hasali ma ba za a saurare ka ba, bare a gane. Dole aƙida sai an gauraya ta da mai da tarbiyya. Allah ka ba mu iko mu gyara.